A jama'a, wannan malami mai suna Abu Aisha ya zo ya gabatar da wani program a shafin Sarki Zaki. Ya lissafo malaman da Albani ya yi karatun hadisi a wajensu. To abun mamaki, dan Allah ku saurara ku ji a lokacin da wani kola ya kira yake masa wasu tambayoyi, ku saurara ku ji amsar da wannan malami ya ba wannan kola. Ku saurara ku ji wannan amsar ta yi daidai da amsar da malami ya kamata a ce ya ba wa wanda ya kira ya yi tambaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma'am, muna tare da kai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, ina fata alkhairi.
Muna amsawa, kai ne kira na ƙarshe da za mu doki.
To to ma na gode.
Na.
Ina kuma gaida Malam Abu Aisha.
Wala Abu Aisha yana amsawa.
Da fatan kuma yana lafiya.
Na.
Kuma kamar yadda wanda ya kira na yayi nasiha, yana da kyau malami in ya fito da Allah a dufa ta daina ɗaukan malami yana barin maudu'in da yake tattaunawa.
Da ya kamata malam ya yi haƙuri.
Sannan kuma Yawa.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, Sarki Zaki, kai ne jagoran shirin.
Na'am.
Yana da kyau dama malami kan in ya zo irin wani lokaci ya ce a tsaye da mai tambaya. To kaga abu yana kawo hauragiya. Yana da kyau inda ka faɗa in ka ce ai abu maluma su ne.
Eh, maluma su yi haƙuri, da ya zo ya tambaya ko shabur ya sauka, shi malam ya ba da amsa. Da ba samu wannan rigima ba, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ina da
Wato sarki ne ya riƙe shi ne ni saboda da yawa masu kira waɗanda ba ma su san me ake nufi da hadisin ba ne.
insha Allah.
Hakan nan kai baka shafi ilimin hadisi ba. Daga sama ka zo kana jayayya akan Sheikh Albani?
Na.
Ni ina ganin wannan ai renin wayo ne ma wanda ta'arifin hadisi ba zai iya ba.
Na.
Wanda inda zan riƙe shi a nan in ce karanto min hadisi na farko a cikin arba'una hadisi tun farko daga isnadinsa ba zai iya kawowa ba.
Masha Allah, masha Allah. To,
Kuma amma shi ne zan nuna Albani.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Eh.
Yana da kyau dai
Shi ne abin da ya sa ba na harzuka ne magana.
a ce ka gwada kyawawan hali gaskiya, saboda kuma kai haƙuri suke tambaya. Bai kamata malami ya biye ma wanda ba malami ba ya zama hayaniya ake yi gaskiya. Tambayan da nake da shi na farko, na ji malam ya yi dogon karatu. Ya yi maganan maluman Malam Nasiruddin Albani.
Na'am.
Sai na ji ya faɗi Sheikh Rabi'u Dabbagh. Shi ma malamin shi na hadisi.
Ɗalibin wa?
Ah, wai ka kira mallumman Sheikh Nasiruddin Albani. Eh. To muna jin ka.
Ka faɗi Malam Rabi'u Dabbagh ya ce shi ne malamin shi na hadisi. To aka maka lawo tarjaman Sheikh Rabi'u Dabbagh da muka gani malami ne na tarihi ba malamin hadisi ba. Ban san ko a wani waje ne malam zai kawo mana cewa a tarihin Rabi'u Dabbagh a matsayin shi na almuhaddisi. Tambaya na farko kenan.
To.
Sai tambaya na biyu. Tambaya na biyu, na ji ka ce baban Sheikh Albani mufti ne. Saboda haka shi ma da Allah a wani littafi ne aka kawo cewa baban Malam Nasiruddin Albani mufti ne? Dan Allah sai ka ɗan karanto mana wajen, ka gaya mana da shafin da littafin. Sai tambaya na uku na ƙarshe insha Allah. Ina so dan Allah malam ya gaya mana a shuruɗu ɗalibul hadis kamar inda su maluman a matsalar hadis suka kawo, da kamar Imamu Nawawi ya kawo shi a Takaribin Rawi, Imamu Suyudi ya kawo shi ya yi bayani shi a Takaribin Rawi, a Imamu wato Sakir ya kawo a cikin littafin shi Aljami fi Ahlaqir Rawi wa Adabu Sami. Ina so da Allah malam ya taimaka ya mana bayanin waɗannan menene shurut na ɗalibin hadis. Saka da alheri.
Masha Allah, mun gode. To, yanzu ya sauka. Bismillah ko Sheikh.
To ya gama tambayoyinsa?
Eh, ya gama tambayoyinsa.
Amsar da zan bashi a nan shine ban yi niyyar amsa su ba. Kawai shine. Ban yi niyyar amsa su ba domin dama ba wani ne tirsasa ne ya ce dole in an mun tambaya sai na amsa ba. Shiri aka zo aka ce in yi akan Sheikhul Albani kuma na yi. Na faɗi duk abin da ya kamata in faɗa. Domin waɗanda suke irin waɗannan tambayoyin suna zuwa ne da jadali da ƙoƙarin Mai da abu baya. Da haka ba ka'ida ce ta tambaya in ka tambaye mutum dole sai ya baka amsa ba. Ka bari sai in ka shirya zaman muƙabala, in muƙabala muke sai ka shirya mun wannan tambayar. Idan munazara muke ilmiya, amma yanzu ba mahallin wannan ba ne. Da haka ba zan.